Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa, barkanmu da shigowa cikin wannan shiri na web development da ake yi da Hausa. Sunana Abdullahi Shu'aibu Bichi. A darasi da ya gabata muna ta magana ne akan CSS, mun fara magana akan CSS, wanda muka ce CSS za mu iya kasa shi gida uku. Akwai CSS ɗin da ake kiran shi external CSS, akwai CSS ɗin da ake kiran shi ainihin internal CSS, sannan akwai CSS ɗin da ake kiran shi ainihin inline CSS. External shine wanda ake CSS ɗin daban a wani shafi, sannan HTML ɗin shi daban. Shi kuma wanda muke kira internal CSS shine wanda ake yi a head, a ɗaura ainihin CSS ɗin a head, sannan a yi linking ɗinsa da ainihin HTML ɗin ko wani tag da ake buƙata. Sannan wanda ake kiran shi inline shine wanda ake a kan layi. To duk sanda mutum ya yi creating ainihin CSS, duk sanda mutum ya yi creating CSS, to CSS ɗin yana ƙunsan abubuwa guda biyu. Duk sanda ka yi creating CSS ɗinka, bari mu kwashe wannan, mu kwashe wannan gabaki ɗaya. So idan ka yi creating CSS misali, so let's say za mu kira ainihin h1 ne, ka kira h1. So idan ka kira h1, ka buɗe ainihin curly braces ɗinka gabaki ɗaya. So shi wannan h1 ɗin, yanzu wannan h1 ɗin sunan shi selector. H1 ɗin da ka kawo a nan shi ake kira mene? Shine selector, shine selector. Wato selector ɗinka shine h1, h1 is equals to selector, shine selector. Sannan a ƙarƙashin ainihin h1 ɗin a nan akwai abin da ake kiran shi declarator ko yawwa. So akwai declaration, za ka iya cewa declaration. So selector da declaration. Shi selector shine wanda ke wajen ainihin curly braces ɗinka da ka ƙirƙira, sannan kuma wanda ke cikin curly braces ɗin a nan ne ake kiran shi ainihin declaration. Shi declaration ya ƙunshi abubuwa guda biyu, akwai properties. Misali yanzu sai na ce color, in na ce kala, kalan da nake so in saka, to kala a nan wajen kun san ka sa ainihin color. To yanzu color, sunan color ɗin nan da muka kira a nan wajen, shi sunan shi shine ainihin shine property, color property ne. Amma za ka iya faɗin nau'in kalan, misali sai muka ce red. To shi red ɗin da muka faɗi yanzu sunan shi red ɗin shine ake kira ainihin value, shine value. To wannan kaga ka ƙunshi duk wasu abubuwa da zaka iya sawa a cikin ainihin CSS kenan. Wato akwai selector number one, bayan selector ɗinka sai akwai declaration wanda ya ƙunshi property da value. Shi property shine kaman kala, sannan ainihin background color, sannan duk wasu abubuwa da aka sa ko ainihin font property ne zaka sa, ko font family ne, in family ɗin gabaki ɗaya ka kira, to duk yana ƙarƙashin menene? Yana ƙarƙashin property ne. Sai kuma ainihin shi abin da zaka sa sunan font ɗin, misali Arial ne ko waye, to duk wannan yana ƙarƙashin ainihin value. Wannan shine abin da ke cikin ainihin wanda za mu yi a cikin darasinmu na yau gabaki ɗaya. To bari mu ga ire-iren shi selector ɗin da muka yi magana. To za mu ga ainihin akwai selectors da dama a cikin ainihin CSS da ake amfani da shi. To amma waɗanda za mu taɓa su one by one mu san su a darussan da muke, tunda tafiya muke a hankali, shine akwai element type selectors. So su waɗannan su ne wanda za mu yi amfani da element gabaki ɗaya na ainihin HTML. Ƙarƙashin element su paragraph, ainihin za mu yi tag na paragraph tag mu kira shi, shi yana ƙarƙashin element selector ne. H1 selector da sauransu, duk waɗannan abubuwan da za mu kira yana ƙarƙashin ainihin element type. Za mu zo mu ga descendant selectors, class selectors, ID selectors, child selectors, adjacent sibling selectors, pseudo selectors, universal selectors and da wasu ƙarin karatuttuka da za mu gani a ƙarƙashin wannan ainihin selectors da muke magana a kansa. Saboda haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je na farko, shine na element type of selector. So inda za ku gani ga nan an rubuta da Turanci, wato da aka ce element selectors ana maganar HTML tag ne a nan da za ka kawo da sauransu. Misali ka ɗauki paragraph, za ka kama paragraph, za ka kama h1, za ka kama h2, duk wannan in kai ka yi amfani da element selectors. Bari mu je mu ga element selectors. Misali yanzu nan ainihin bari mu fito da ainihin HTML ɗinmu. So HTML ga ya fito.
So first, a body ɗinmu bari mu ƙirƙiri ainihin paragraph. So ƙarƙashin paragraph ɗin nan ga ainihin lorem. So bari mu yi breaking nan, mu ƙara samun wani gu mu yi breaking. So bari mu koma daga baya in na samu inda zan ƙara breaking, mu yi breaking nan wajen. So bari mu koma mu je mu karanto shi, mu rubuto shi kai mu ga yadda zai kasance. Bari mu yi saving, control S, saving. Mu je cikin browser ɗinmu. Wannan yana cikin CSS folder ne, ina da folder da na sa mai suna CSS. So bari in tafi can folder, ga ta nan folder CSS, a cikinta ga selector ɗina. To bari in reading. Okay, so bari in duba cikin sa ɗin ne css.html yana ciki. Okay, ga ya a cikin wannan yake, ashe yana cikin project ne na HTML Hausa, ba shi ba ne wancan. So bari in je project na ainihin HTML Hausa, na HTML Hausa ga shi nan. Okay, good. Akwai CSS, ga da wannan ne. Yawwa, ga nan lorem ɗinmu da muka sanya, ga nan ya ajiye mana ainihin bayanai. To a nan wajen nan za mu kama, tunda paragraph ne, so out of the paragraph bari mu yi adding, bari mu koma ainihin wannan ɗinmu. So wannan bari nan ma in ƙara sa. Okay, so saman shi bari mu sa ainihin, mu sa h1, mu sa "This is a paragraph, this is a paragraph." Okay, bari mu sa tunda body ya h1 ya wannan ya shiga ciki. Okay, good. So yanzu sai mu yi saving. Yanzu bari mu creating ainihin CSS ɗinmu. So a cikin head nace dama za mu yi creating CSS ɗinmu. So yanzu gabaki ɗaya bari mu sa shi, CSS ɗinmu yana saman wannan. So we go with style. So style ga nan ya ƙirƙiro mana. Yanzu first bari mu kama paragraph ɗinmu. So idan muka zo paragraph ɗinmu na kan P. So ka ga yanzu mun kama paragraph, muna da paragraph body. Yanzu nan sai muka ce mishi color, ga color ɗinmu nan. To color ɗin da muka ce yanzu sai muka ce ainihin red. So muna sa ainihin red a matsayin color. To sai muka zo ainihin background color, ga shi nan, sai muka ce background color da muke so ya zama ainihin blue. To yanzu da muka yi saving paragraph ɗin muka kama, ko da mun je in muka yi refreshing, so kun gani. So wannan yanzu kama paragraph ɗin da muka yi shine ƙarƙashin element selector. Wato abin da aka yi selecting is element, shine element ɗin shine na paragraph element. And number one, mun sa mishi kala ja a matsayin rubutu, sannan muka zo muka sa ainihin background color blue, ya sa mana blue. Saboda haka bari mu je mu kama shi kuma heading ɗin shi ma ƙarƙashin ainihin selectors ɗin da muke. So yanzu za mu koma wannan ɗinmu. So yanzu ƙarƙashin wannan da muka gama yanzu nan, za mu dawo nan shi kuma ainihin h1, h1 shi ma muna so mu kama shi. So yanzu mun taho da h1, a nan za mu faɗi yanzu properties ɗin da muke so. So za mu iya faɗin yanzu properties da muke so mu yi wannan. Yanzu shi ma muka ce color, kalan da muke so mu sa mishi. Bari mu je da bold 2.
Gold 2, ban sani ba ko akwai a cikin wannan, amma dai bari mu je background. So bari mu yi saving. In ba gold 2, sai mu dawo mu canza kala ɗin. So idan muka yi refreshing, to kaga gold 2 bai hau ba, amma background ya hau. So bari mu zo mu canza kalan nan, bari mu sa steel blue. Steel blue. So ban sani ba ko akwai steel blue. So let me go back and refresh. So still ba steel blue. So bari mu bar blue ɗin kawai. So kaga ya ɗauki blue ɗin. So wannan shi ake kira da element selector. A nan element guda biyu muke da su. Ɗaya farko element ɗin shine paragraph. Paragraph element mun kama shi. To kaga ya zama select, mun amfani da shi a matsayin selector, an kama paragraph. And na biyu an kama ainihin h1 tag, mun kama h1 tag. To wannan shine ake nufi da mene? Da element selector. Sai na biyu daga cikin wannan da muka yi magana akai shine descendant selector. Wato shi a descendant selector ɗin, misali za mu iya samun wani gu da muka yi emphasizing text a wajen, muka ba da kala, muka ce ainihin wannan wajen ya zama italics ko ya zama bold ko waye waye da sauransu. To shi descendant shi za mu kama mu ce a cikin paragraph ka kama mana wannan ka ba shi kala. Misali, bari mu zo nan cikin paragraph ɗin nan da muke, aka ce wannan, to sai muka zo daga nan wajen sai muka sa ainihin em emphasize. Mun san me ake nufi da emphasize. A emphasize zai mai da shi ya koma bold ko? To sai muka ɗauki daga nan wajen emphasize ɗin, misali bari in ɗauka daga nan ɗin nan ya zamana cewa in quoting ɗin shi, sai in sa shi a cikin ainihin emphasize ɗin. Za ka iya sa a cikin bold, za ka iya sa a cikin mene ne, wanda idan muka yi ainihin wannan, bari mu koma browser ɗinmu mu yi refreshing. In muka yi refreshing, ga nan ya emphasizing, ya italicizing kai, sorry, wai na ce bolding, ya yi italicizing ɗinsa. To abin da nake so, bari in cire background ɗin nan. Background ɗin nan da na sa na farko, background colour na paragraph shine zan yi, ku kalla idan na yi highlight, sorry, yanda ake comment a CSS shine idan ka je control da front slash, control da front slash shine is the same as in za ka yi manual ka zo da ainihin front slash da asterisk, ka je ƙarshe inda kake so ka ba da asterisk sai ka sa front slash, to zai commenting. Ko da ka yi running wannan will not work, ba zai aiki ba. Yanzu muka refreshing za mu ga ya tafi. So a farko bayan lorem za ku fita daga inda ya yi emphasizing ɗin nan, ya maida shi ainihin italics, shine if some dollar seat are met, da wajen ya maida shi ainihin ya yi italicizing wajen. To wajen da aka yi italicizing ɗin nan shine yanzu aka yi emphasizing kenan. To wanda aka yi emphasizing shi kaɗai muke so mu kama. Shi yasa a cikin wannan ɗin da muke magana, a wannan da muke magana, muna magana akan descendant. To shi descendant ɗin nan gabaki ɗaya shi muke so mu kama, kuma a paragraph yake. To saboda haka yanzu sai mu je, idan muka koma ainihin wajen CSS ɗinmu, a CSS ɗinmu a nan wajen, yanzu sai mu ce abin da muke so mu kama, muna so mu kama paragraph ne, P. Paragraph ɗin abin da muke so mu kama a ciki, descendant ɗin paragraph ɗin shine menene? Shine EM, inda aka yi emphasizing. So idan ya tashi ba da wannan ainihin kala ɗin, zai kama wannan EM ne inda aka yi emphasizing da ke cikin paragraph, zai ba shi kala blue da background yellow. So idan muka yi saving muka koma, in na buɗe yana buɗe min wani gu saboda akwai abubuwa da ya buɗe da yawa. To za ku iya gani gashi nan sai ya kama daidai shi wancan da aka yi emphasizing ɗin, Sai ya maida shi, da ya kama shi sai ya maida shi italics ɗin inda aka italicizing, sai ya kama wajen, ya sa mai kala blue, sannan ya sa mai background color yellow. So irin wannan shi ake kira descendant selector. Wato a cikin selector shine descendant selectors, wato a cikin paragraph ko kuma a cikin head tag da kake da su, kama min daidai waje kaza, su kaɗai nake so su yi wannan, ba duka paragraph ɗin ba. Saboda paragraph ɗin gabaki ɗaya ba duka ya kama ta ba, duk da an kira paragraph, amma a cikin paragraph an ware wani ɗan gu, nan ake so abin yayi aiki. To irin wannan shi ake kiran shi mene? Descendant selectors. Yanzu mun ga selectors kala gida biyu. Na farko mun ga ainihin element selector wanda paragraph na ciki. To a gaba da paragraph ɗin sai muka ƙara kama wani ɗa dangi na wannan paragraph ɗin, wato shine mun kama paragraph, amma a cikin paragraph ba ma so wani abu yayi tasiri sai ga wani ɗan ɗa da ke ciki, wanda shine muka inda aka emphasizing, wanda mun ga ainihin wannan. Bari mu je na gaba. Na gaba bayan descendant selector shine selector da ake kiran shi da class selectors. Wato shi a class selector, abinda mutum zai yi shine a cikin ainihin inda ka kama ɗin zaka bashi suna da class, wanda yana da mahimmancin gaske. Ana amfani da ainihin class sosai, kuma za mu ga ainihin class sosai a cikin duk abubuwan da za mu rinƙa zartarwa gabaki ɗaya. To saboda haka yanzu misali bari mu koma cikin ainihin wannan ɗinmu, ga mu nan mun dawo. So bayan lorem ɗin nan da muka samu, bari mu je ƙasan shi. So ƙasan shi nan mu ce muna da ainihin H2. A H2 ɗin nan sai muka ce ainihin wannan shine misalin descendant selector. Ok, ba descendant bane ashe, yanzu mun gama da descendant selector, mun komo class selector. Misalin class selector. Okay. So a nan wajen, tunda mun zo muna maganar class selector ne, ga nan mun fitar da ainihin heading ɗinmu na ainihin H2. To saboda haka kawai yanzu a nan gaban H2 ɗin nan zan bada space, sai in kira class ɗin. Ina cewa class, yanzu ya bani. Yanzu ni zan faɗi sunan class ɗin da nake so. Misali class ɗin sai in ce waina. Wato a cikin H2 ɗin nan na ƙirƙiri class, amma sunan class ɗin waina. Saboda haka idan zan ƙirƙiri duk wasu abubuwa, in dai zan ƙirƙira, misali sai kuma na ƙirƙiri wani nan wajen, na ce ainihin H4 misali, shi kuma sai na ce yadda class selector ke yin tasiri. Good. A nan wajen shi ma na ƙara bada space, na ƙara cewa class, na ƙara cewa waina. So yanzu inda zan samu rubutu wata paragraph a gaba, misali na ƙara samun wata paragraph, paragraph ɗin sai a cikinta sai na ce yanzu za mu ga yadda class selector zai yi tasiri akan paragraph. So ka ga mun haɗa abubuwa daban-daban na tags. Akwai H2 ya ɗauki selector na class, akwai ainihin H4 ya ɗauki selector na class, sannan ga paragraph, ita ma paragraph ɗin sai muka zo muka ƙara muka bata class.
So class ɗin da muka bayar, sai muka ce ainihin shi ma muka kira shi da waina. To kaga idan mun je kira nan, muna zuwa yanzu CSS ɗinmu, ƙarƙashin CSS ɗinmu, misali nan farko yana da bari in duba H menene da H menene, akwai H2, akwai H4, akwai paragraph. To idan maimakon in je ina lissafa, in kama H2, in kama H4, in kama paragraph, no, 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 kawai sunan class ɗin nan zan yi. Shi kuma class ana kira ne da dot. Duk sanda zaka kira class, kana kiran shi da period, dot, full stop kenan. In ka ɗan danna dot, to da shi zaka iya kiran class. Yanzu kawai sunan class ɗin nan da nace waina, da nace waina shi zan wannan. Yanzu sai kaga na kira class kenan. Duk wani wanda ke ɗauke da waina aka sa mai sunan class ɗinsa waina, ba sai an ambaci sunan shi ba a nan, a'a, sunan class ɗin kawai ya wadatar. In ɗauki colour misali, in ce ka ɗauki bari in sa kala raɗaɗau da za ku gani, bari in sa red, shi ne za ku gan shi gararau. So sa mai kala red, na yi saving. To yanzu idan na je na buɗe shi, za ku tadda gabaki ɗaya abubuwan da na ƙirƙira za su ɗauki wannan property. Ka gan su. Yanzu ka ga na farko H2 ɗin nan ya ɗauka, H4 ya ɗauka, paragraph ta ɗauka, duk sun ɗauki kala na ainihin menene, jajayen kala. Idan da zan ƙara wani abu, background colour misali, sai na zo nan sai na ce ainihin background colour, ina zuwa background colour ɗauka, sai na ce blue. So ina sa mai blue, na yi saving. To dukka waɗannan guda ukun da suka ɗauki ainihin wannan za su ɗauke shi. Yanzu na yi refreshing, kaga sun ɗauki background colour na blue. So irin wannan selector ɗin shi ake kira ainihin class selector. Wato class selector, za ka yi amfani da class ne ka kama abubuwan da kake so ka kama. Yanzu kenan mun ga selector kala nawa? Mun ga selector gida uku. Farko mun ga element selector, na biyu mun ga descendant selector, ga na uku mun ɗauka yanzu class selector. Bari mu je selector na huɗu, duk da na ga minti 22 yayi, ban so yayi tsawo, saboda idan yayi tsawo yakan yi nauyi wajen saukewa da sauransu. Na gaba shi ake kira da ainihin ID selector. Wato shi ID selector selector ne da ake amfani da ainihin ID, wato ana amfani da ID a matsayin ainihin wannan ɗinsa. Sannan in an zo kira za a amfani da hash a ainihin wannan. Misali, idan aka zo maimakon a ciki za a ce ID, za a ce maimakon a ce class ko a ce waye, a haka za a kira shi. So bari mu je na ID selector. Misali, still body sama nan, bari mu yi a sama, mu biyo ta sama, mu ce ainihin H1, mun samu wani sabon H1. To shi wannan H1 muka ce wannan shi ne ID selector da ake maku magana a kai. So a ID selector shi ma da mun zo cikin H1 ɗin nan na buɗe, sai na sa ID, na sa ID, ga ya buɗe mun. Yanzu sai in faɗi sunan ID ɗin da nake so. Sunan ID ɗina shi zan faɗi a wajen. So menene sunan ID da zan bayar? Bari in ba wannan kuma, bari in ba wannan ID suna, in ce sunan shi lemu, sunan ID lemu. To ID na, na ƙirƙiri ID sunan shi lemu. To yanzu zan kira ID. So idan na tashi kiran ID, shi ID ana kiran shi da ainihin hashtag ne. Na sa hashtag ɗina, sai in sa lemu. Idan na sa lemu, sai in buɗe wannan ɗin. So ƙarƙashi sai in faɗi colour. In na faɗi colour, Yanzu colour ɗin da zan bashi shine na bashi green colour. Idan nayi saving, na koma ainihin wannan ɗina, in nayi refreshing, za ka ga can a sama ya sako shi. Wannan shine ID selector da ake muku magana a kai. Sannan sai ya bashi kala menene? Sai ya bashi kalar green da na ce a bashi green, ya ɗauki green. So wannan irin selector ɗin shi ake kira ID selector. Yanzu daga cikin selectors ɗin da muke da su, mun ambato selectors guda huɗu kenan, kar ku manta. Na farko mun yi element selector, wanda zai zama paragraph, zai iya zama ainihin kowanne daga cikin tag da kake da su na HTML. Sannan na biyu sai muka yi descendant selector, wanda a cikin maybe cikin selector ɗin da ka zaɓa za ka iya ware wani ya zama kamar yadda za ku iya gani, ga nan wajen emphasize inda aka italicizing ɗin can, aka ba shi kalar shi daban, ya ɗauka a cikin paragraph. Sai na uku sai muka yi maganar class selector, sai muka ce wannan shine selector da ake amfani da shi da class. Sannan duk sanda ka yi amfani da class selector, idan ka tashi kiran class kana kiran shi ne da dot, shine kamar na wajen waina ɗin nan, saboda sunan classes ɗin da muka bayar mun ba su waina ne. To ba su waina da muka yi, sai muka ce dot a wajen ainihin kiran class selector. Sai na huɗu da muka yi shi ake kira ainihin ID selector, wanda ID selector muka ce in ka tashi kira kana kiran shi da menene? Da hash. Ga hashtag na sunan ID ɗin, mun ce lemu muka kira shi, sannan muka ba da kalar da ainihin ya dace da shi ya ɗauka. Ina ganin a nan za mu tsaya. A darasi na gaba za mu ƙara sauran selectors ɗin. Idan mun ƙara sauran selectors ɗin, sannan za mu zo mu yi containers da sauransu. Sannan bayan mun yi containers da sauransu, za ku ga inda ake raba screen ɗinka gida-gida, ka sanya wancan kamar yadda assignment ɗin da muka yi magana na ainihin wa yake na Facebook, za mu dawo kansa. Wannan page na Facebook ɗin mu ƙara ƙirƙirar wannan page ɗin, mu raba shi yadda ya kamata, mu tsara, mu fitar da code ɗinsa yadda za mu yi designing ɗinsa da kyau. Da fatan Allah zai yi mana albarka.